Wancan baiwa Allah daga jamhuriyar Nijar take magana akan cewa a sallan dare dole sai mutum ya yi bacci zai tashi ya yi sallan dare, ko kuma kafin mutum ya kwanta zai iya yin wani abu da za a ce kira shi da sallan dare?
Hadisi ya tabbata Buhari da Muslim.
Na'am.
Kafin sa Muwatta Maliki ya rawaito su.
Na'am.
Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kare bacci shi na yi sallah shafi da wutar, sallan dare ne wannan.
Na'am.
Inda an gama sallah isha to sallan dare fara kenan.
Ya fara. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan dare kowane lokaci, ya yi farkon dare, ya yi tsakiyar dare, ya yi ƙarshen dare, to ya yi su. Ba lallai sha an farka sha yi bacci an farka ne wanda ake jin tsoro man ya yi bacci ba zai samu ba, to yi kafin kwanta. Wannan shine ya fi dacewa. Amma inda mutum ya yi bacci daga baya farka da wannan wahalan ya bambanta da wanda ya yi sallansa, yadda wasu malamai suka ce mana ka farka da dare shi ka yi sallah.
Kamar ya fi lada kenan?
A ba bambanci lada. Shi lokacin ƙarshen dare an fi saurara addu'a ne, amma ba wani bambanci.
A'a, a wajen lokaci ba, lokacin da ya falala shine na ƙarshe.
Eh, ƙarshe ba.
To ana kwaɗaitarwa cewa mutum zai wuya na ƙarshen lokaci.
Eh, yi ne don addu'o'i, ba na ce yi saboda wannan lokacin sallan ina da wani ladan da ya fi farkon dare ne, babu.
Eh, to amma ai garaɓasa na can.
Eh, garaba sa addu'a ne.
Eh to.
Eh to yau na kuma shi kowa zai samu, ini kowa ne zai samu.
Haula halu dandi ne shi.
A shi sa manzo Allah kuma ya ce Abu Huraira a yi kafin a kwanta.
Eh, na ce saboda kar a makara ne ba a samu an yi wancan ɗin ba.
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a kwanta da ba yi shafi da wutar ba.
Inna
Sallan dare daga bayan sallan isha zuwa har keto alfajir sallan dare ne. Shi da an fi so ya zama ƙarshen dare, an fi so. An fi so saboda lokaci ne ake so mutum yana so ya addu'a. Lokacin kuma duk komai a tsaye yake, ya fi ihlasi.
Masha
Shi na ma ba wani ladan ya fi wani ba ne.
Masha Allah.
Eh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.